Fatan kowa yana lafiya. Gaskiya abin da na tsinci kaina a ciki abu ne wanda ba zan so kuma maƙiyata mace ta tsinci kanta a ciki ba. Iyayena sun rabu tun ina ƙarama, tun ban fi shekara 6 ba. Na taso a hannun mahaifiyata. Na fuskanci tsangwama da kyara ta mijin uwa, wanda har ta kai ya fara shiga tsakanina da mahaifiyata da asiri da bin malamai. Mu ba 'yan asalin ƙasar nan ba ne ba, 'yan Chadi ne. Mahaifina ya zo garin nan zama. Mahaifina tun bayan rabuwarsa da mahaifiyata ya samu karayar arziki, wanda har ta kai shi ga barin garin nan neman kuɗi. Na samu wani ɗan gidan babban alƙali a garin nan. Ya lalata min rayuwata ta hanyar yi min fyaɗe tun ban fi shekara 14 ba. Dalilin haka mahaifiyata bayan da wutar tsanar da aka sa mata tawa a zuciyarta, dalilin wannan abin maimakon ta kuma runguma ta, sai ta kuma ta gayyara rayuwata in shiga duniya. Na tafi na haɗu da ƙawa wacce ta buɗe min ido, ta kai ni har cikin bariki na sojoji na ƙofar ruwa. Na haɗu da wani soja a lokacin wajen da zan kwanta ma ba ni da shi, ya ajiye ni a gidansa, zai bani abinci ya bani ruwa, ya mun komi, amma kuma sai ya yi amfani da ni. Daga haka sai da na wata 4 a tare da shi, kafin da addu'a da nake duk da haka da komi mahaifiyata hankalinta ya dawo kaina. Na koma gabanta. Bayan ban fi wata 2 da koma gabanta ba, na tsinci kaina da cikin yaron nan. Na kira shi na ce masa ina da ciki. Maganar da ya fara faɗa min ba ɗansa ba ne, sai dai in nemi ubansa.
Sunanka?
Sunana Sani Muhammad daga garin Gombe. Ina aiki a Taraba, ina harkar bola jari. Ranan da daddare ƙarfe 11 na dare, polisawa ba sa shigowa cikin gidan he da rana suna ɗan karɓar return. 11 na dare da rabi suka zo su. Suna zuwa sai suka haska ni. To akwai abokanai na da suke game lido a waya, ni ban iya ba, he na koma gefe. Na buɗe abinci zan fara ci, sun haska ni, na tashi na tashi. Akwai kuɗi a jikina. He ba su ɗau kuɗi na ba, suka ɗau wayana. Da suka ɗau wayana, he na ce, "Yallaɓoi, a bani wayana mana." Sai wani he ya mare ni. Mari na da zai ina tsaye, juyawa da zan yi na ga abokanai na da na bari a gefe. To an je an na caje su ana dukan su. Sai na zo ni na samu police ne nake ce masa, "Yallaɓoi, wajen neman kuɗin mu ne, ya za ka zo ka ɗaga mana hankali kana dukan mutane kana searching?" Sai ke cewa ni ɗin waye ne? He nake ce masa ni ba kowa ba ne. He ke cewa to ba sai ya harbe ni, ya harbi banza ba. He dai ayi rubutu, ayi rubutu kawai.
Da Hausa kuke magana?
Eh.
Mutumin ina ne?
Mutumin Taraba ne.
Shi wannan ɗan sandan me sunan shi?
Ban san sunan shi ba, Jalingo Division ne, a Jalingo Division ne. Su ne suka min wannan abu. Da na gaya masa haka, kawai he zare bindiga.
Yaushe wannan abin ya faru?
Yau shekara na 2 da rabi ina kwance ina jinya. Kawai ya harbe ni a cikina.
Wace irin bindiga?
AK-47. Yana harbi na kawai ta fita ta
Akwai tazara tsakaninku da shi?
A'a, bai wuce daga nan, bai kai daga nan zuwa
Kuna kurkusa da shi ya ɗaga AK-47?
Kawai ya harbe ni.
A ciki?
A ciki ta fita, tana fita ta je ta gogi abokina. Na yi sama na faɗi. Kai aka fara cewa na mutu. ‘Yan uwana na gidan bola sai suka fara ƙone-ƙone a kan titi, ana irin zanga-zangan nan. Sai aka ce musu su bari. Sai aka zo aka ɗauke ni aka kai ni asibiti, sai likita ya duba ya ga ban mutu ba. Jini na ya dawo 20, jinin mutum in ya dawo 40 ma akwai matsala, ya dawo 20, aka ta samin jini. Na samu da na dawo aka min aikin ciki na wannan. Aka yi tiyata aka gyara hanjina. To tun da aka gyara hanjina, sai manyan gidan bola suka tsaya akan case ɗin. Aka je ana yin case ɗin a Zone 3 Yola. Ni kuma ina an dawo da ni Gombe ina kwance. To ana case in za a hau kotu ya kira a waya, he an sa hands free, he na yi magana. To tun da aka hau kotu sau ɗaya na faɗa musu abin da ya faru, aka faɗi komai abin da ya faru, aka ce wai a yanda aka gaya.
Me yasa ba a kai ka kotun ba?
Ina kwance a gida, ba a kai ni kotu ba.
To, kana jinya.
Eh, ba na iya ko zama ma.
To shine da aka kira ni da aka yi wani abun, aka ce min wai police ɗin da ya harbe ni an kore sa.
Tun an kore shi, ina ruwanka da koren shi?
To an kore sa, shi kuma DPO an dawo da shi kurtu. Su manyan gidan bola ba su taimake ni ba har rana mai kamar ta yau, yallaɓoi. Wallahi ba a mini aiki ba. Yanzu haka bana iya fitsari, bana iya bayan gari. Mara na ɗin nan dutse ya kai haka. Ma'aifina shekaransa 7 yana kwance. Ni kaɗai ne nake taimakawa gidanmu abun da nake ɗan samu. Yanzu haka wallahi yallaɓoi ina cikin garin Gombe Pantami. Yanzu ma'aifina ya bar cikin anguwa, cikin gari, ya koma bayan gari yana zanne. A haka ni da ban da lafiya nake rarrafawa na ɗan masa aski, na ɗan gyaggyara masa jikin shi. Babu abun da za a ci ma a gidan baro nan, kuma ni ne babba, ƙanne na mata. Ina nema wannan kotu mai alfarma, ya Ubangiji Allah, su bi min kaduna, alfarman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wajen nema na aka zo aka dawo da ni haka, har yanzu ba a mini aiki ba.
Ba komai, ina zuwa. To al'umman Arewa, na ƙalubalance ku. Al'umman Arewa, musamman lauyoyin Arewa, musamman 'yan bokon Arewa, musamman waɗanda suke da rufin asiri a Arewa, da kai da ke da ke saurare ko kallon wannan shirin, da kuke da wanda in ma kai ko ke ba za ki iya yin komai ba, amma ka san ko kin san wani wanda zai iya yin wani abu ya ɗau mataki, don Allah na roƙe ku a sa baki. Bawan Allah nan yana zaune nan, zarnin fitsari yake yi. Sannan kun ji baya iya fitsari, baya iya bayan gida, mararsa wani abu ne kamar dutse a mararsa. Kurkusa, kana nesa ma an harbe ka da AK-47 ba yaya balle kurkusa. Saboda haka don Allah a san ƙoƙarin da za a yi a kai, za mu kira hukumar 'yan sanda su san matakin da za su ɗauka a kai. Ya za a ce kuna tare da shi, kun kasa nemo sunan ɗan sandan da ya mishi wannan lahanin? Haba, me yasa muke da matsala ne? Give them. Ba tare kuke ba?
They just assisted outside.
Oh, Allah sarki.
They just assisted outside.
To Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Na ɗauka tare kuke.
A'a, mun taimake shi ne. Ina ga tun shekaran jiya muke tare da shi.
Allah sarki.
Insha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Yallaɓai, sunanka?
Sunana Abubakar Yakubu.
To kai fa ɗayan, ba shi abin magana.
Sunana Abubakar Adam.
To, mai gida? No, this one, the victim. Daga garin Gombe ka zo kenan?
Daga garin Gombe na zo.
A wace unguwa kuke a Gombe?
Ina Pantami.
Pantami.
Eh, yanzu amma mun bar Pantami mun koma bayan gari. Babanmu ya sai da gidan ya koma bayan
Ya sai da gidan ya koma bayan gari.
Eh.
Shebi former Minister of
Communication
Communication and Digital Economy. Is not from Pantami?
Yes, sir.
Malam Sheikh Pantami ba ɗan garin ku bane?
Isa Ali Pantami ba?
Eh.
Yallaɓoi, babu yanda ban yi ba a haɗa ni da shi, ban samu ba. Ka san mutane kowa da yanayin irin rayuwarsa. Ga ni nan dai da ina tare da jama'a, mutane da dama suna tare da ni, amma wallahi tun da wannan jarabawan ta same ni, kowa ya guje ni. Yallaɓoi, wallahi na sha zuwa bakin hanya, har zan hau in lallaɓa mota ko ta taka ni. Sai in yi wani tunani, addini na bai ce haka ba.
In kai haka ka mutu kafiri, kuma wuta za ka.
sai na zo Yanzu haka wallahi yanda na samu na zo nan, na gaya ma wallahi ka yi mamaki. A tire aka ɗaura ni na zo ni nan.
Ba komai, za ka koma Gombe ka ce ko?
A Gombe nake.
Za ka koma Gombe. Motar Gombe tana tashi kaman da rana?
Eh.
Motocin Gombe ƙarfe nawa suke tashi?
In sun yi tashin yanzu, sai kuma irin da yamman nan suke tashi.
Ana samun na yamma?
Eh, ana samu.
To, ka zaɓa kai, to ai kai wayan fasinja ma ba za su yarda su zauna da kai a mota ba saboda zarnin nan da kake yi.
A hakan nake ɗan zuwa, yallaɓai.
To, yanzu muna gama shirin nan, kana da account?
Wallahi yallaɓai, ba ni da shi.
To ba komai, zan nemi kuɗi.
Ciyaman ɗin bola na Taraba da kowa manya.
Zan nemi kuɗi in baka naira 100,000. Kai kuɗin mota.
Yallaɓai, Allah ya
Zan ba ainihin abokan aiki na izini su baka lamba su, ka ba su lambarka. In ka isa can Gombe, akwai mutanen da zan yi magana da su. Wasu suna kusa da gwamnan Gomben, wasu suna kusa da shi
Malam Isa.
Malam Isa Pantami, tsohon minista. Maga me za su iya maka. In ba su yi ba, mun san mutanen Gombe. Yawa, sarkin Gombe na ma ina gan shi a social media. Wani mutumin kirki haka da
Sosai, wannan adali ne sosai.
Ba kai ba adali ba ne a gurinka sai ya taimake ka.
Eh, haka
ba ruwanka. Mu haka muke a arewa, buni buni mun koɗa mutum, mun wasa mutum, ko da ko maƙiyin ubanmu ne. Za mu kai kuka gare shi. Adalin kenan ya yi maka adalci, ya taimaka maka. Mu ma mun shaida adali ne, ba labarin ƙanzan kurege ba. Za ku fidda shi waje yanzu, zai sha iska. Muna gama shirin nan, Allah da zai ba shi naira 100,000, za ku taimaka mishi a aika da shi can Gombe, sannan sai mu fara daga can in Allah ya da. Kafafun sun fara bushewa saboda abin nan. Za a yi maka aikin Allah ya da. Thank you.
Ranka ya daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina ƙara neman wata alfarma na wasu rayuwar wasu al'umma aƙalla kusan 2,000 da take neman salwanta. Nake neman alfarma a Zaria.
To wannan sai ku je ku yi affidavit, ku kawo takarda.
Duk mun yi wannan alfarmar da nake nema, ko da an gama program ɗan ma bayani ko minti 2 ne.
Mutane na za su saurare ka, babu damuwa. Shikenan. Let's appreciate. If they talk on behalf of about 2,000 people for Zaria, I don't know the case yet, but my people go listen to them. Ku taimaka.
Kiyama ba za ta tashi ba sai akan mutanen banza. Wannan hadisi na ɗaya kenan. Hadisi na biyu kuma manzo Allah ya ce yadhhabu salihun, mutanen ƙwarai za su yi ta mutuwa, wa yabqa ahlur raib, sai mutanen banza su rage a duniya. Yana ya nuna cewa kaso mai yawa na mutanen kirki za su yi ta tafiya, har sai an wayi gari mutanen kirki a unguwarku kaɗan ne. To shi yasa zaka samu a yanzu in ka yi lura a kowace sashe zaka samu na kirkin kaɗan ne. In ka shiga sashen 'yan kasuwa, masu kwatanta gaskiya da amana kaɗan ne. Ina na kirkin? Da yawa Allah ya kwashe su, sun mutu. Idan ka shiga sashen mulki, masu mulki a yau, masu adalci da masu kwatanta gaskiya a cikinsu 'yan kaɗan ne. Ina na kirkin? Da yawa sun mutu. In ka shiga ɓangaren malamai, masu ƙoƙarin faɗan gaskiya ko da mutane sun yi ƙememe ba sa so, ko da za a zage su su yi baƙin jini, kaɗan ne a cikin malaman a yanzu. Ina na kirkin? Da yawa sun mutu, wasu an kashe su. To wannan yana nuna maka idan ka duba kowane ɓangare shine zaka iya wannan lissafin. Amma idan ka tsaya kai nazarin yawan masallatan da suke zuwa suke sallah, ba za ka gane lissafin ba. Lissafin zai bayyana maka ne kan kowane ɓangare an zare kaso mai yawa na mutanen ƙwarai da za su kasance, sai ya nuna maka cewa ƙarshe abin da zai faru shine mutanen ƙwaran har za a waye gari kaɗan za su rage, sai wannan iskar da wata kwashe sauran, sai zama mutanen banza za su ci karansu ba babbaka, sai kiyama kuma ta tashi a kansu. Allah ya kiyaye. Kaga ashe idan muka lura a nan, a kowace shekara da lokaci bayan lokaci muna samun raguwan mutanen kirki, sannan tsayuwa akan gaskiya yana ƙara raguwa, kuma mutane game da riko da addini suna ƙara yin baya. Wannan gaskiya ne. Idan ka duba sha'aninmu daga baya zuwa yanzu, za ga baya aka ci ba gaba aka ci ba. Har ma za ka samu akwai wanda za ka gan shi a jiya mutumin kirki ne, da gaske yake riko da addini, yau kuma fa an neme shi an rasa, kuma yana raye amma ba ruwan shi kuma da addini yanzu. Wannan shi yake nuna maka kamshir abin da manzo Allah yake faɗa. Har sai an waye gari mutane sun koma bautan Lata da Uzza. Latan nan da Uzza wasu manyan gumaka ne da aka yi su a garin Makka.
To mutane sai su koma asali na addinin iyayensu da kakanninsu, har ma a zo a wayi gari cewa babu musulunci a duniya. Amma wannan ba zai faru ba sai ƙarshen duniya gaba ɗaya. Amma a yanzu za a ci gaba da gwagwarmaya, wata rana musulunci ya sama, wata rana kafirci ya sama, haka za a yi ta tafiya. Za a yi ta tafiya ana samun canji. Wata rana duniyar Allah ya jiya ta yi kuma da ita hannun mutanen kirki, wata rana ta koma hannun wa mutanen banza. Ba za a gushe ba ana wannan yaƙin. Amma dai alƙawarin da Allah ya yi wa al'umma annabi shine har a tashi duniya ba za a rasa na ƙwarai ba cikin al'umman manzon Allah. Wannan ita ce alƙawarin da Allah ya yi, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a gushe ba ana samun masu ƙoƙarin wa wato faɗa da ƙarya, suna ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da adalci da kuma addini. Zahiruna, wato suna masu bayyanuwa, suna masu tsayuwa akan gaskiya yadda ya kamata. Annabi ya ce har sai al'amarin Allah ya zo. Wanda zai soke su bai damun su, masu suka ko masu zargi, zargin mai zargi bai damun su, suka mai suka baya damun su. Haka al'amarin Allah zai zo ya same su. To wannan lokaci ne ya kusa. Wannan fada tsakanin gaskiya da ƙarya za a ci gaba da bugata. So wannan hadisi yana nuna mana ƙarshen zamani mutane za su koma addini iyayensu da kakanni. Kuma ko yanzu ma an ka lura an kama hanya. Domin yanzu mutane in ka ce musu sunnar annabi sai su ce mu ba haka muka sami iyayenmu ba. In ka ce to iyayen naku ba sa kuskure, sai su ce maka to kana nufin iyayenmu batattu ne? Kana so ka ce mana iyayenmu suna wuta saboda ba su yi tsari kaza da kaza ba? Kaga akwai matsala. Kuma hatta a cikin musulmi yau shirkan da ake ɓoye ta ƙarar gashi na yana fita a bakin musulmi, kuma suna yi da sunan addini, kuma shirka ce, bautan wani Allah ne. Duk gashi nan muna gani. To saboda haka idan muka yi la'akari da wannan za mu fahimci cewa akwai babban aiki a gaba. Haka ya zo cikin hadisin Abu Huraira, annabi ya ce ba da al-islam ghariban wa sayudu kama ya ba da. Musulunci ya fara yana bako, haka zai koma yana bako, gariban fatuba lil ghuraba. Annabi ya ce madalla da ku ya ku baki. Idan annabi yana nufin cewa musulunci ya fara yana bako, ya musulunci ya fara? Da rarrafe aka fara. Haka manzo Allah ya tashi a garin Makka bai da fawa, bai sai ya fara aji ba. Haka musulunci ya fara ana suka ana kyara. Haka musulunci daga baya sai yi ƙarfi. Yasa zaka ji cikin suratul Muhammad, a suratul Fath, ya kawo labarin sahabbai da yadda musulunci ya ƙarfafa tun kafin ya kai ga matakin da ya kai. Da ya tashi sai ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u, sai ce me? Alal kuffari, sai ce ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud, sai ce zalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fil injil, sai ce kazar'in akhraja shab'ahu fa'azara fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra' liyaghiza bihim al-kuffar. Sai Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum, sai ce maghfiratan wa ajran azima. Kaga a nan muhalli shahid shine wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar, wa'inda suke tare da manzo Allah su waye? Su ne sahabban annabi, masu tsananin kaushi ne akan arna, ruhama'u bainahum, amma in suna mu'amala da yayin wasu mumunai kai ka ɗauka ba zuciya, me yake cewa ne, zaka ji zuciyarsu da taushi, ma'ana suna mu'amala mai daɗi da ɗan uwansu mumunai. Ruhama'u bainahum tarahum ruk'an, Allah ya ce daga cikin sifar wa'annan sahabban zaka ga suna ruku'u a yayin sallah, sujjadan suna faɗi suna sujuda, sujjadan tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna min fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala da yadda a wajen Allah. Allah ya ce simahum fi wujuhihim, sai ya ce min athari sujud, alamat zaka ga akwai alama a fuskar su ta sujuda, ma'ana fuskar su tana haske saboda sallah. An fahimta? Simahum fi wujuhihim min athari sujud, Allah ya ce zalika mathaluhum fi taurat, haka misalin su yake cikin at-taura wal injil. Sai ce ka zar'in akhraja shada'ahu. Allah ya ce sahabban nan saka taso a lokacin zamanin annabi, Allah ya ce kaman shuka ne da ta fitar da rassanta, jijiyarta, fa'azara, haka wannan shukan ta dinga girma a hankali, fastaglaza, ta yi kauri, Fastawa ala suqi, ta daidaita akan tushenta. Allah ya ce aka waye gari yu'jibu zarra, ko duk manomi in ya zo ya ga shuka shi ta yi kyau, ta yi yabanya, yana faranta masa rai. Haka sahabbai suka dinga faranta wa mumunai rai. Sannan liyaghiza bihumul kuffar, Allah sai yasa suka yi ƙarfi bayan raunin da suka yi dan ya bakanta wa arna rai. Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati, sai ce me? Minhum maghfiratan wa ajran azima. Alƙawarin da Allah ya wa masu iman da suka aikata aiki na ƙwarai daga cikin su jinsin sahabbai kenan, Allah ya tanada musu gafara da kuma sakamako.